Assalamu alaikum masu biyan mu a wannan channel, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Inda a wannan bidiyon yau mun zo muku da wani platform mai matuƙar alkhairi cikinsa ƙwarai da gaske. Wanda wannan platform ɗin gaskiya yau mun zo muku da platform mai girma kuma wanda legit ne, legit ne. Wannan platform ɗin in dai ka yi haƙuri, ka yadda an ka ce ka bi wannan bidiyon har ƙarshe, insha Allah za ka samu alkhairi a cikin wannan platform insha Allah. Yawwa, kamar yadda kuka sani, muna aje muku link in bidiyo ko kuma link in shi platform in a description. To sai ka diba description, za ka ga link in insha Allah. To ba dai da na ɓata muku lokaci ba ko kuma bidiyon ya yi tsayi, yanzu mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Yanzu link ina yana a WhatsApp. Zan je yanzu cikin WhatsApp, cikin group WhatsApp ɗinmu, in ɗauko link ɗin domin in shiga cikin platform ɗin kaga yadda za mu register, yadda za a komi da komi. Saboda haka abokina, wannan platform ɗin gaskiya is legit. Gada kai wasa da shiya. Domin wannan platform ɗin gaskiya za a samu alkhairi cikinsa. Wanda wannan platform ɗin za ka iya yin free, za ka iya sa kuɗi. To amma gaskiya na sa kuɗin ya yi alkhairi ƙwarai. Amma kafin haka za ku ga yadda za mu je mu yi bidiyon da komi da komi yadda za a yi ne. To kamar da kake gani, mun ce maka za mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar haka. Gashi nan muna shiga WhatsApp ɗinmu. Idan baka cikin WhatsApp ɗin group ɗinmu ko kuma a Telegram, za mu aje maka duk link ɗin a cikin description. Da ka je za ka diba za ka gan shi. To mu yanzu muna cikin WhatsApp, za mu ɗauki link ɗin kamar haka, gashi nan wajen. Za mu taɓa shi kamar haka. A inda kana taɓa shi zai nuna maka ka zaɓi Chrome inda kake so, sai mu dai za mu yi Chrome browser kenan. Kana taɓa a inda zai kawo ka haka. Kamar da kake gani zai kawo ka haka. Gashi na farko ya ce ka sa phone number ka, na biyu kuma ka saita password. Password ɗin daga 6 zuwa 12, sai ka saita haka mai ƙarfi wanda dai ba za a abin ganin shi ba. Kuna gane ko? Yawwa. Sai na biyu in ƙara sa password ɗin again. Nan kuma sai ka zo ka sa click in ga inda aka sa click to get, za a baka ka OTP cikin phone number da ka sa. Nan kuma sai ka bashi haka nan, referral ne wanda kai ma za mu gwada maka da za ka ɗauki referral ɗinka. Kamar haka za ka zo ka sa phone number ka. Phone number ka, ka tabbata ka sa ta banda zero na farko, banda zero farko kamar haka. To mu yanzu mun yi register, za mu ƙara register ne da wata number. Yawwa. Mun ce maka banda zero farko. Kamar haka gashi mun sa phone number mu, sai ka sa nan, sai ka sa password ɗin ka ƙwara shi da kamar haka. Password ɗin ka sa mai ƙarfi, ka haɗa da nambobi da suna, sunan ka fara da kalma ta farko babba kamar haka. Yawa, kamar kare ake gani, gashi nan mun sa komi da komi, ga phone number mu nan mun sa, ga password ɗin mu nan mun sa. Yanzu za mu zo mu taɓa nan inda an kasa click ɗin ga. Gashi nan idan ka sa phone number ka, za ka zo ka taɓa inda click ɗin ga. Gashi nan muna nuna maka. Gashi nan yanzu za su baka ka da OTP. Gashi nan sun ce successful. Za su baka mu da OTP yanzu kamar ga kake gani, gashi nan ne har sun turo mana da shiya. Sai ka zo ka paste shi nan wajen. Yanzu mun yi copy ne, sai ka paste shi. Idan ka baka copy ne ba, sai ka je ka ɗauko shi cikin SMS ɗinka na abun ganga. Yawwa, sai ka latsa nan click register ɗin ga. Gashi nan. A inda kana taɓa shi, gashi na ce register successful. Inda kana gani, gashi nan za mu yi save in password ɗin mu. To gashi nan za su ce musu sun ce free installation. To sai ka zo ka yi installing in application in. Idan kuma baka so, sai ka fita ka koma ka je ka yi login. To mu yanzu za mu yi installing in shi kamar haka. Yawwa. Kamar da kake nan, nan zai nuna maka gashi nan yanzu ya yi open. Gashi nan za mu yi open, gashi nan ya gama installing. Ya gama abin ga kenan ya. Za mu zo mu yi open in shi kenan kamar haka. Yawwa, kana gani gashi nan sun ce install, sai mu yi installing in shi. Gashi nan yana yi. Gashi nan sunan shi Aramk. Gashi nan Aramk a suna ne. Yawwa. To gaskiya wannan platform is the best. Yawwa, sai ka latsa open kamar haka. Gashi nan ne cikin abin ga ne, sai ka yi skipping kamar haka.
Yawa, kamar da kake gani, gashi na ya nuno ka ciki. To yanzu ne yanzu zaka zo, tunda kai can ka ga ka yi register, nan zaka zo ka sa phone number da ka yi register da kuma password kamar haka. Mun ce maka banda ziron farko. Da idan ka sa ziron farko ba zai wuce da kai ba tun wajen register. Yawwa. Kamar da kuke gani, gashi nan zamu latsa login. Gashi nan ya ce muna is login password is mistake. Sai mu je mu gyara password ɗinmu. Yawa, kamar da kuke gani, gashi nan yanzu ya nuna mana login successful. Yawwa, kana gani ko? Gashi nan yanzu ya shigo da mu cikin wannan platform ɗin. Kai da ganin wannan platform ɗin ka san wannan platform ɗin ba su zo bane don wasa. Wannan platform is very legit platform. Gaskiya wannan platform ɗin gara kai wasa da shi, domin platform kowa ya san platform. Wa'inda suke farko sun fi cin gajiyar platform. Wa'inda suke farko sun fi cin gajiya ta. To saboda haka ka bari a bakka baya. Mun aje maka group namu na chatting a nan description da kuma na Telegram, duk ka shiga domin ƙara samun information about this platform. Yawa, gashi nan yanzu, gashi nan table ɗin da kuke gani, table ɗin abubuwan da zaka samu ne. Kuna gani, gashi nan name, nan lubricants, gashi nan za su 50 da sun ka baka, kamar dai da kake gani. Gashi nan farko sun baka ₦50, wanda ita ma kana investing ɗinta. To amma gaskiya investing ɗin da za ka yi kwana 6 ne za ta yi ka ebe 80. To gaskiya gwamma ka sa kuɗi ya fi. Gashi nan table ɗin da za ka gani, gashi nan lubricants 50 da sun ka baka, ga ta nan da kuna gani ko ita za ka sa, za su ba kwana, za su baka. Gashi nan daily earning, kullum za ka samu 15. Gashi nan ne kwana 6 za ta yi. Nan gashi nan ne chemicals, za ka sa ₦3,000, shi wanga 3,000 za ka sa, shine minimum recharge. Kullum za ka samu 360, za ta yi kwana 15. Malam, di ba ka gani malam, kwana 15 za ta yi, kullum za ka samu 350, wanda 350 nan kwana 15 sun kama 5,400, wanda 3,000 kuma ɗaya za ka sa masu. To kaga wannan platform ɗin gaskiya ba wani wasa ba ne, ba su zo don su yi wasa ba. Yawwa, kamar da kake gani, gashi nan ne reward, gashi nan ne renewable energy, gashi nan shi kuma 25,000, kullum za ka samu 3,461 kwana 13. Gashi nan dai, gashi nan technology, gashi nan wanga za ka sa dubu, gashi nan za ka sa 50,000, za ka samu kullum 7,000 da ₦500, za ya kwana 17. Nan energy, gashi nan ne har dai ƙarshe nan ne za ka samu su miliyan 1, kullum za ka samu 30,000. Miliyan 1 kullum za ka samu 300,000, za ya kwana 6. Kai, wannan platform ɗin gaskiya malam ba dan wasa sun ka zo ba. In ka sa miliyan 1 kullum za ka samu 300,000, za su yi kwana 6. To haƙirin ya 300,000 so kwana 16, wai so shida nawa sun haka ma malam? Gashi nan ne kamar da na ce maka sun baka wannan ₦50 in ce domin idan baka sa kuɗi ka yi amfani da ita. To amma ka je ce maka ka sa kuɗi ya fi, domin wannan platform ɗin gaskiya ba scam ba ne. Yawwa, sai nan wajen zaka zo ka sa latsa nan product ɗin ga kamar haka. A inda kana latsa shi product ɗin ga zai nuno maka haka. To nan ne inda zaka sayan product ne, kaya kenan ne ka yi buying. To ga nan farko gashi nan 50 da sun ka baka, kana gani nan ne, gashi nan sun baka 50 ɗin ga, gashi nan sun ce buy. Nan kuma gashi nan ne ₦3,000 inda zaka sa ka sai chemicals, wanda shi kuma zai kwana 15. Nan shi kuma gashi nan ne, gashi nan kamar da kake gani, gashi nan zaka sa 25,000 zaka sai, shi ma zai yi kwana total ina ganin kwana 13 ne. Yawa, ga dai sunan ne duk wanda kake so, kada kai shakku wannan platform ɗin, kada kai doubting wannan platform ɗin, gaskiya ba na wasa bane. Kamar da kake gani, lafiya lafiya zaka cire kuɗin ka kai withdrawal ɗinsu cikin account ɗinka cikin 'yan mintota kalilan, kamar da kake gani, gashi nan ko. To a inda kuna gani gashi nan, yanzu zan nuna maka yadda zaka je ka sa kuɗi domin ka yi ka sai wannan abun. A inda zaka zo nan ne effect ɗin ga, gashi nan ne 50 da sun ka bamu. To yanzu da a ce mun sai wannan ne abun gan, da ba ka ganin wannan 50 ɗin nan wajen, ba za ka ganta nan wajen ba gaskiya. Yawwa, to amma ba saboda mu sai ba, ita ma za mu zo mu sai mu gwada maka da ka sai. Za ka zo ka latsa nan inda aka sa team ɗin ga. Nan ne kuma wajen team ɗin wayanda ka gayyata ne. Duk wanda ka gayyata gashi nan ne za ka ga komi da komi. Wanda nan ne gashi nan ne friendly type, wanda idan ka gayyaci mutum guda na farko level 1 za ka samu 11%, level 2 za ka samu 7%, level 3 za ka samu 5%.
To gashi nan komi da komi nan ba mu gayyata kowa ba, shi yasa kaga ga sunan komi da komi. To a inda zaka zo ka latsa nan inda aka sa mine, kana zo inda aka sa mine inga, gashi nan zaka zo ga inda aka sa recharge, gashi nan aka sa withdrawal. To gashi nan komi da komi, gashi nan zaka sa bank information ɗinka, gashi nan ne. To nan zaka zo inda aka sa personal information, sai ka taba shi kamar haka. Kana sa personal information ɗinka, ga sunan ne. Gashi nan phone number da ka buɗe, nan mobile, gashi nan mobile, sai ka sa mobile ɗinka kamar da kuke gani. Nan name, gashi nan name sunanka ne, nan kuma mobile phone number ka, nan kuma email, nan kuma password. To wannan amma ba shi za mu yi ba yanzu, sai ka fito kamar haka. Gashi nan da aka sa bank card information, gashi nan na uku inga. Yawwa, yanzu nan za mu zo mu sa bankin mu wanda za mu zanki sa kuɗi kuma za mu ebewa. Gashi nan na farko kamar da kuke gani, gashi nan sun ce bank name, sai ka zo ka yi selecting na bankin ka. Gashi nan ne kamar haka, kana taɓawa, kuna gani ko? To sai ka zo ka zaɓi bankin da kake da banki da su, in Wema Bank ne, in dai wani ko wani banki dai kake da shi ya, sai ka yi haka, ka zaɓa kamar haka. To mu za mu zaɓi Wema Bank, gashi nan mun zaɓa, sai ka sa shi cikin abin, sai ka sa confirm. Gashi nan wajen inda ka sa confirm ɗin ga nan wajen. Yawwa, sai ka taɓa confirm. Kana taɓa, gashi nan Wema Bank, kun ga ya hau ko? Da ba komi wajen. Yawwa, sai ka sa account holder kamar haka. Account holder gashi nan ko? Kuna gani ko? Yanzu za mu tsayar da bidiyon sai mu sa komi da komi dai. Yawwa. To ƴan uwana, kamar da kuke gani dai, gashi nan, nan zaka zo ka sa bank name ɗinka, nan account holder ka sa sunanka, sunan account ɗinka, nan kuma bank account sai ka sa account number ka, nan kuma mobile sai ka sa phone number ka, nan kuma email sai ka sa email ɗinka. To komi da komi kana gama, sai ka zo ka nan inda aka sa submit. Da ka latsa submit ɗin ga, lafiya lafiya za su yi submit kawai, kaga sun sai da kansu. To sai ka dawo ka fito kamar haka. Kana gama sawa ko? To sai ka zo ka latsa inda an sa recharge ɗin ga. Gashi nan recharge, gashi nan ko? Yawwa, kana latsa recharge ɗin ga, gashi nan dai kana gani, gashi nan minimum recharge shine 3,000, wanda zaka sai ka yi investing na holding na 3,000, wanda za su yi kwana 15 ka ebe abunka instantly, kawai su yi landing cikin account ɗinka, boom. Yawwa, to gashi nan ne kuna gani ko? Gashi nan ne yanzu mun sa 3,000. In kuma 10,000 kake so ka yi, gashi nan zaka taɓa haka. In dubu, gashi nan dai kashi kashin su, gashi nan in 25,000, in ma nawa, gashi nan. To gashi nan na 3,000. Kana yin haka zaka yi. To mu mun ci muku account biyu gare mu. To nan ne gaskiya ba za mu sai ba, kawai za mu yi amfani da shi don mu gwada muku da za ku komi da komi ne. Saboda haka abokina, kai ka san platform yadda yake. Platform idan yana farko, ku za ku ci gaja ta yi. Saboda haka abokina, gada ka yi delay, gada ka yi delay, gada ka ɓata lokaci. Yawwa, kamar haka sai ka zo ka latsa inda aka sa submit ɗin ga. Kana sa 3,000 ɗin ga, sai ka latsa inda aka sa submit kamar haka. Kuna gani ko? Please, gashi nan bind the card information. To mu saboda can tun can mun ci muku na da wani account, ba za mu sa information ɗin mu nan ba. To yana nuna maka haka, sai ka zo ka latsa ka sa confirm. To gashi inda muka nuna muku can farko, inda zaka sa bankin ka da komi da komi, bank name da mi da mi, duk mun gwada muku da can farko. Sai ka latsa submit. Kana latsa submit, zaka je kai recharging lafiya lau kamar haka. Yanzu za mu kuma can account ɗin mu guda mu nuna muku. Yawwa, kamar da kuke gani, gashi nan mun log in mu cikin wannan account ɗin wanda muka ce muku. To nan za mu zo can dai mun gwada muku da za ku inda mine ɗin ga, gashi nan da alamar mutum, sai ka zo ka latsa recharge kamar haka. Kana latsa recharge, za ka ɗauki wanda kake so kamar haka. Gashi nan na 10,000, na 3,000. Mu yanzu za mu zaɓi na 3,000, sai ka sa submit. Kana latsa submit, za su ci maka bind your, gashi nan ne, card information, sai ka taɓa kamar haka. To nan za ka zo ka sa, gashi nan bank name, gashi nan za mu zaɓa Wema Bank, sai mu sa confirm kamar haka. Nan kuma account holder, sunan ka kenan, sunan account ɗinka wanda kai account da shi kenan. Gashi nan mun sa. Sai nan na bank, sai mu yi paste in account number mu. Gashi nan mobile number ɗin mu, sai mu sa phone number mu kenan wadda mun kai da ita kenan. Ga ta nan email ɗinka, sai ka latsa wanda email ɗin da ka yi amfani da shi. Yawwa, email ɗin da za su zanki turo maka saƙo ko kuma phone number dai wanda kake so, sai ka sa. Sai kana gama sawa, za ka zo ka latsa inda an ka sa nan ne. Gashi nan kuna gani inda an kai alamar submit, gashi nan submit, sai ka taɓa shi kamar haka. Kuna ganin gashi nan sun ce successful, komi da komi yayi lafiya lafiya, successful. Sai ka latsa inda ka sa confirm. Kana latsawa zai kawo kana inda za ka recharging in. To sai ka zaɓi recharging inda za ka yi, Ko na nawa ke so ka yi, abokina, insha Allah wannan platform ɗin ba za a samu wata matsala ba. Sai ka latsa submit kamar haka. Kuna gani ko? A inda kana latsa submit kamar haka, gashi nan da komi da komi. Amount gashi nan 3,000 zaka turo kenan ko? Account number, ga account number da sun ka baka nan, sai ka zo ka yi copy ɗinta kamar haka. Yawwa, kana yin haka sai ka yi copy ɗinta ka. Kana yin copy ɗinta, ga sunan account banking name in nan Previous Bank, gashi nan beneficiary, gashi nan ne ref number. Wannan ref number in sai shi ma kai copy inai. Ka gane ko? Idan ka ji can ne inda za a ce maka, in ka ji ka san za ka tura kuɗi, za a ce maka ka sa ko email ɗin wani, email ɗin wanda za ka tura ma, ko kuma dai suna ne, ko kuma dai saboda me za ka tura abun. To wannan ref number ɗin ga ta nan, to ita za ka amfani da ita, sai ka yi copy ɗinta ka sa ta nan wajen. Kun gane ko? Da ka sa ta nan wajen, gashi nan da komi da komi. To kana sawa kamar haka. Ok, to a inda kana yin copy ɗinsu da komi da komi, to ga da ka taɓa nan wajen, sai ka fito kamar haka, ka fito tsakiya, sai ka je ka turo kuɗin. In ka turo kuɗin cikin wannan account number, ga ta nan ne, kai pasting ɗinta can ne, kai pasting ɗin wanga, gashi nan free bankin su Firdaus Bank. To sai ka zo, in kai ka san ka turo kuɗin, sai ka zo ka taɓa wannan. Kana taɓa wannan ne, lafiya lafiya zai wuce da kai ya. Za ka ce maka lafiya ka turo kuɗi, za ka ga kuɗinka. To a inda kana turowa kamar haka, sai ka dawo. Kana turowa sai ka dawo inda muka ce muku nan inga, gashi nan product. Kana dawo product inga, gashi nan, gashi nan buy wanda zaka sai da mi da mi. Sai ka zo ka latsa inda aka sa nan ne 3,000 inga. Tunda 3,000 ne ka turo, in ma dubu nawa ne dai, gashi nan ne duk kana gani. Sai ka zo ka latsa buy. A inda kana latsa buy, gashi nan ne za su ce maka zaka sai kwara biyu. Sai ka latsa nan wajen aka sa buy inga. Kana latsa buy, lafiya lafiya za su ce maka, kaga yanzu mu saboda mu sa kuɗi ba za su ce insufficient. To mu za mu sa kuɗi kuma za mu sai wannan platform ɗin, dan mu ba ma na 3,000 za mu yi ba. Saboda haka abokina, ka daure kai wannan platform ɗin, za a samu alkhairi cikin sa. To kamar haka sai ka dawo home, gashi nan ne. To kun san na ce muku sun baka 50. To ita ma 50 in zan gwada ma ka yadda za ka je ka sai shi ma wannan investing in kai holding. Yawwa. Kuna gani ko? Ga 50 in na register in abin ga, gashi nan dai abin da sun ka baka. To sai ka zo ina ka sa product ɗin ga. To gashi nan na farko shine 50 inda za su baka. To kaga kwana 6 fa 80 za ka iya biwa. Kaga ku wannan goma ka sa kuɗi ka yi abunka, ka samu kuɗinka. Sai ka latsa ka sa buy. Kana latsa inda ka sa buy ɗin ga, sai ka zo ka latsa haka. Gashi nan kun ga sun samu nan mun sai, gashi nan yanzu mun yi hold, gashi nan sun ce hold record. Gashi nan mun yi holding in 80. To earning kullum za mu je mu samu earning. Yawwa, kun ga gashi nan mun sai da komi da komi. Ga abin da mun kai holding nan ne ₦50, lafiya lafiya. To yanzu zan nuna maka yadda zaka withdrawal ko da ka tashi. Ka san kaga ka sa bank information ɗinka da komi da komi. Yawwa, sai ka zo ka latsa inda an ka sa, I'm sorry, inda an ka sa withdrawal ɗin ga, gashi nan. Kana taɓa withdrawal za su nuno maka haka. Sun ce withdrawal za su zanki buɗe shi 9 daidai na safe zuwa 15, wanda ya kama wajen ƙarfe 3. Kun gani, ƙarfe 3. Daga 9 na safe zuwa ƙarfe 3 shine ina ganin 15 ko ga can ne a abin ga agogonsu. To in dai lokacin yayi da ƙarfe 9 ta yi ka zo ka buɗa, za ka je ka yi withdrawal ɗin kuɗin ka lafiya lafiya ba tare da wahala ba. Wanda wannan ne gaskiya is very legit platform. Saboda haka abokina, wannan platform ɗin ka zo a ci da kai wannan ne garaɓasa tun farko, tun farko. Saboda haka idan kana da tambaya ko kuma kana so ka yi joining in group ɗinmu, za mu aje maka link a description, sai ka je ka diba ka yi joining. Kuma za mu aje maka link in wannan platform ɗin domin ka yi amfani da shi ka je ka yi register. Wanda yanzu ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce mun gode, mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Amma before mu wuce, na manci da wani abu guda. Gada ka manci da subscribe idan kana farkon zuwa, da latsa alamar ƙararrawa ka zaɓi all domin YouTube su sanar da kai idan mun aza su bidiyo. Idan kuma kana dama ka daɗe, muna ƙara godiya akan biyan mu da kuke a wannan channel. Ƙwarai mun gode, mun gode. Gada ka manci da like.